Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, wanda ke yin nazari da tattaro bayanai kan al'amari da ya shafi tattalin arziki, tsaro da ilimi da harkokin lafiya da yanayin yadda zamani ke sauyawa daga wannan zuwa wannan, da mu fahimci ina muka dosa kuma ya kamata mu kasance. Idan za a iya tunawa dai, mun yi alkawarin nazartar dalilan da suka jawo ƙeƙashewar kunya daga idanun mata. Matan da hatta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane masa laƙabi da mutum ne mai kunya kamar budurwa. Lamarin da ke haska matsayin mata kan sha'anin da ya shafi kunyar da ake ganin ta yi ƙaura a idanun mafi yawa daga ciki. A yau ma dai Muhammad Aminu Umar Shuwaja ne yake fatan kasancewa da ku tare da riƙe su tayarin wannan shiri da ke ɗauke da lodi-lodin bayanai bisa tallafin abokan aiki Khadija Abubakar Yayari da kuma Usman Muhammad na Burtala. Kamar da aka sani, ba wai kawai ga ya mace ba, ga ɗa namiji ma kunya a bar so ce, domin isasshiyar kunya tana taka rawa wajen hana mutum shiga sha'anin da ya danganci shubaha, ballantana ya aikata wani aiki babba da zai zamo abin magana. Ga duk masu lura da abubuwan da ke faruwa a yanzu dai ya san abubuwan a ida ba su da daɗin gani, idan kuma aka ce ji ne, shi ma dai ba ya da daɗin ji ga wadda Allah ya ni'imta da kunya da ke taimaka masa wajen tantance daidai da kuma ba daidai ba. Abin da muke son fitowa da shi magana ce ta yadda wani rukunin wasu mata suka gamu da wannan waƙi'a ta ƙiƙashewar kunya daga idanu, kuma hakan ya sa ayyukan su ke tabbatar da wannan hasashe da ake kansu, watakila dai saboda wayewa ko kuma wasu dalilai da a nan gaba wasu daga cikin masu sauraro za su faɗa. Idan muka duba tarihi zuwa baya kaɗan, yarinya ba ta iya kallon namiji ido cikin ido, ballantana ya faɗa mata ita ma ta mayar, illa dai ka ji ta fashe da kuka idan abin ya yi kamari, saɓanin a yau. Sannan a bayan dai idan an yi waiwaye, idan ana yi wa mace faɗa akan wata matsala da ta shafi rayuwarta, takan nutsu a gefe guda har sai an kammala, wadda yanzu shi ma lamarin ya canza ta yadda da zarar ana yi wa mace faɗa kafin magabacinta ya dasa aya, za ta yi carab ta fiffike akan ita ke da gaskiya, ko kuma ta san right ɗinta, wato 'yanci, don haka babu mai mata dole. Maganar sanya matsatsin kaya tsohon zance ne ko kuma ɓata lokaci, amma dai tilas ne a yi lissafinsa cikin abubuwa na fili da ke zama jigon nuna duk wata sura mai tudu ko kuma lungu a jikin 'ya mace, yanayin da ke zama tamkar goron gayyata ga jerin kudaje daga cikin maza, wadda Bahaushe ke cewa ba ka da haram. Abu na biyu sai yanayin yadda mace kai tsaye za ta iya shigowa kowane irin turmutsutsun maza ko gezo ba ta yi ba, komai yanayin dare bare rana. A wasu lokutan ma da shiga irin wadda muka kammala tsokaci a baya, ko dai da sunan karatu wato 'yan boko, ko kuma neman 'yanci, ko kuma da sunan tallan kayan ci ko sha, ko kuma wasu nau'ukan kayayyaki daban-daban na sayarwa. Wata gaba cikin wannan zance ita ce shigar mata cikin harkokin shaye-shaye, har ma idan mace ta yi nisa ba ta tsoron yin tijara da komawa ta haɗu da shi. Daga nan sai mataki na gaba, wato zinace-zinace, lamarin da ke ƙara haddasa samuwar baƙin cutukan da ba a cika gane kansu ba, ko kuma idan ma an gano ɗin, to cutukan ba su cika jin magani ba. Kazalika maganar samun juna ɗan gaba da fatiha da zubarwa na daga cikin manyan bala'o'i na wannan zamani, lamarin da ba sai an je asibiti ba yarinya ka iya ɗaukar ciki a cikin gidansu ta kai ga zubarwa ba tare da iyaye sun kula ko kuma sun gane hakan ta faru ba. Daga wannan sai gabar da ta zama ta yau da kullum, wato dai cikin da ya ƙi faɗuwa komai magani, akan haife shi, ƙarshe sai a yasar da shi a bola ko a kango ko kuma tashoshin mota da kasuwa, wadda idan za a tattaro ire-iren waɗannan yara da aka jefar, yawan sosai sun bawa wanda ya gani mamaki. Bayan wannan sai batun amfani da kafafen sada zumunta na zamani kamar Facebook da TikTok, inda a nan ne matan suka fi nuna tsantsan rashin ta ido a mafi yawan faifan bidiyon da ke kara kaina a shafukan, sai kuma hotuna nan ma da matan ke kan gaba, baya ga sauran hanyoyi iri daban-daban. Waɗannan matsaloli na daga cikin ɗimbin abubuwan da ƙarancin kunya a idanun mutane, musamman 'yan mata da zaura na wannan zamani ke jawowa, har ma da ƙarin wasu da dama. Allah dai ya kyauta ya kuma tsare mu daga damalmalewar wannan zamani.
Tashi mu mai da himma da rashin tarbiyya. A yi wa ‘ya'ya tarbiyya, kai ‘ya'ya makaranta.
Sai ilimin zamani su koyi alwala da
Mu yi ta girmama wa magabata, sannan mu yi kishin ƙasarmu.
Ya kamata ku tashi mu mai da himma da rashin tarbiyya.
Babban burin shirin Ina Muka Dosa dai shine yi wa mutane matashiya kan wata illa da muka bankaɗo, musamman ma iyaye da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa alhakin kula da yaransu, da fatan za su fahimta su kuma girmama wannan matsayi ta hanyar shiga irin taɓar da kaba don gano irin baƙar wainar da wasu daga cikin 'ya'yansu suke toyawa. Yau ma dai ga Usman Muhammad Nabir Tilan ya shirya tsab da rahoton sana musamman kan wannan lamari.
Kaso da dama cikin mata na fama da irin wannan matsala ta gushewar kunya, lamarin da ke ingiza su zuwa aikata wasu ɗabi'u da duk wani mai mutunci ke kyamar su, amma a nasu ɓangaren ko a jikinsu, ballantana su fahimci kuskure ko laifin da suke aikatawa don su gyara. Duk da cewa wannan sauyin yanayi ya daɗe, amma zuwa kafafen sada zumunta na zamani yake ƙara ta'azzara lamarin, ta yadda za ka ga tika-tikan 'yan mata ko zawarawan da suka sallami aure sun kafa kyamara a social media suna ta juya sassan jikinsu a wani salo da ke tabbatar da fitsararsu a fili, inda a irin wannan yanayi wasu kan aikewa da samarinsu hotuna ko bidiyon tsaraicinsu duk da suna soyayya ko wani shirin iskanci. Ko da yake wannan lamari ba wai ya tsaya kawai ga 'yan mata ko zawarawa ba, wasu lokutan har da matan aure, wadda wasu ma sai ka rantse da Allah babu aure a kanta. Wani bincike ya sake bankaɗo yadda wasu matan babu kunya babu tsoron Allah ke tallan magungunan da faɗar su ma a baki kunya ne, amma su ko a jikinsu. Wannan matsala ta gushewar kunya abu ne da ake ganin su tsakanin mata 'yan boko da ma waɗanda ba 'yan boko ba, kuma duk da sunan wayewa. Iyaye da yayu na gani, balantana hukuma. Mata da yawa sun koma aikata abubuwan da suka saba hankali da kuma al'adar Bahaushe, ta yadda a lokuta da dama suke ziyartar samari a wasu unguwanni ko garuruwa. Kazalika wasu rukunin matan na rasa kunyarsu ne a ƙoƙarinsu na zama 'yan gwagwarmaya ko kuma a luta daga matakin karatu a wajen cakuɗuwa da maza baligai. Wasu kuma kan shiga harkar bariki ba tare da sanin iyaye ba idan aka samu ƙarancin lura, wato dai irin wanda ake cewa karuwan gida. Bayan wannan, wasu matan kan bar gaban iyayensu su shiga rawar solo da dai hanyoyin taɓara na fili da na ɓoye. Usman Muhammad, Freedom Radio.
To da yake dukkanin waɗannan jawabai da kuka ji mun yi su ne a matakinmu, ko kaɗan ba mu taɓo dalilan da suka haddasa ƙeƙashewar kunyar ba daga idanun mata. Wannan ya sa abokiyar aiki Khadija Abubakar Yayari da kuma tallafin Nura Garba suka shiga gari domin tattaro ra'ayoyin jama'a kan abin da ya haddasa faruwar wannan abu.
Ita mace ba ta da suturar da ta wuce kunya. Daga an raba ta da kunya, to komai za ta iya aikata. To kuma wannan yana samo asali ne tun daga yarinta, idan suka kasance suna yawan cakuduwa da maza yau da gobe, yau da gobe, har sai ta tashi a haka. Ni gaskiya a tunanina wannan shine babba, idan da wasu abubuwan wannan shine da jigo, sai dai su biyo baya. Wannan shine.
Sunana Fatima Nura Kila, jihar Jigawa. A gaskiya yanzu kunya ta ƙaurace wa mata, kusan kaso 70 na mata ba sa ɗaukar kunya a matsayin wani abu. Abubuwan da suka janyo musamman a wannan lokaci da muke ciki akwai wayewa da kuma yanayin tarbiyyar da iyaye kan ba ma 'ya'yansu da kuma makaranta.
Assalamu alaikum, sunana Sana Suleiman daga Hadeja. To kusan mahangata a wannan maudu'in shine mata na da an san su da kunya da kamala da kuma shiga ta mutunci, kuma babu kafofin sada zumunta. Ni abin da zan iya cewa shine zuwan kafofin sada zumunta wannan zamanin shine ya yi tasiri sosai ga matan, wanda kunya take ƙauracewa a tare da muzanci, wanda da su babu kafofin sada zumunta amma kuma shigarsu ta mutunci da kamala da duk wani nau'i na mutunci a tare da su ya. To mu kuma zuwan zamani da ya zo sai ya daɗa sauya mana rayuwarmu da yadda muke amfani da ita, wasu ta hanyar da ta dace, wasu kuma ba hanyar da ta dace ba. Duba da mu yanzu muna iya kafa kyamara mu yi rawa, mu yi waƙa, kuma mu watsa duk duniya ta gani, saɓanin su na da babu kafofin sada zumunta amma kuma sun riƙe mutuncinsu da kunya da kamala. To kusan zuwan kafofin sada zumunta shi ya yi tasiri sosai ga wannan mata na wannan zamanin, wanda ya yi tasiri kuma har ya sa kunya take ƙauracewa daga wasu daga cikin mu matan.
To babu shakka yanzu kunya ta yi ƙaranci a gurin mata, kuma yana da nasaba da zamani da aka zo na social media. Duk abin da addini da al'ada ya rufe, to yanzu social media abin a bayyane yake. Mace an santa da alkunya na rufe jikinta, sutura kenan. Ba za ta yi abin da zai bayyana surarta ba. Mace an santa da alkunya, ba za ta yi magana wacce ta take ba mai kyau ko batsa ko wani abu wanda bai dace ba, saboda addini da al'ada da kuma kara da aka san mata suna da. To amma yanzu zuwan zamani da kuma yin ƙawaye waɗanda suke su dama can ba su da kunyar, da kuma yawaitar kallace-kallace marasa amfani da ya zama ana yi wa da duk wannan ya jawo idonsu ya buɗe ta yadda ba sa kunyar komai.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Firdausi Ibrahim Na'iba daga jihar Kano a tarayyar Najeriya. So abin da nake ganin kuma ana tunanin cewa yake kawo rashin ƙarancin kunya musamman ga su 'ya'ya mata. So na farko dai kamar dai akwai kallace-kallace gaskiya, musamman fina-finan da ake yi na yanzu yana buɗe komai ƙarara zaka gan shi, wanda a zamanin baya kaga 'yan mata duk ba su san wannan ba. So don haka sun riƙe al'adunsu da kuma sauran abubuwansu, amma na yanzu gaskiya babu.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Waɗansu kau lamarin ba ni son tunawa, irin abin da idanu suke ganewa, waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba. Abin takaici ma har da ma amare, ta samu ƙato chatin suke a tare, su kama yin soyayya ƙwarai a tsare, har ma ta ce masa honey su canza yare. Da igiyar aure uku kan ta ɗaure, shi miji gwangwani kun ga bai sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A dole matar ka waya ka ba ta babba, akan hakan ka hana sai kurin ga gaba. Ta kai bayanin ga cocilar ta karɓa, sai ta fake maka kallo ba ta bari ba. Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba, me yasa Alƙur'ani ba kya riƙe ba? Sannan batun 'yan mata da 'yan samari, babbar waya kanta sukan barar da gari, su dai kawai chatin shi suke mafari, shi ne yake kai su cikin jakar magori. A kama labari sun barar da jari, duk anan media ban ji kun musa ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Da yake batun kunyar yana da alaƙa ne da halayyar bani Adama. Wannan ya sa mun tuntuɓi masanin halayyar ɗan adam ɗin na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse.
Sunana Dr. Suleiman Isaac Muhammad daga tsangayar sanin halayyar ɗan adam da laifi da laifuffuka na Jami'ar Tarayya ta Jigawa Dutse. Tabbas 'ya'ya mata su aka sani da kunya a kodayaushe, amma an samu matsala a al'ummar, musamman ɓangaren mata, wannan ƙarnin da muke ciki, saboda abubuwa guda uku. Na ɗaya, rashin kiyayewa da kulawa da mata na buƙatunsu na mata a matsayinsu na mata. Na biyu, rashin kula da tarbiyyarsu. Sannan na uku, sakaci da ba su ilimi. Wa'annan abubuwan sun mai da hannun agogon mata baya sosai ba kaɗan ba, saboda yanzu ga iyaye ba su kula da buƙatun 'ya'yansu mata sosai su biya musu, har sai ya kai ga wa'annan 'ya'ya matan su fita waje ko su je nema a gurin wani. A ta wannan hanyar za ga an gurɓata tarbiyyarsu kafin a ba su buƙatunsu da suke so, wanda wannan buƙatun nasu addinin Musulunci ya nuna mana cewa a koda yaushe ba a barin su su yi wa kansu, ko yana kan uba ko kan babban wa ko kan miji. Amma a yau duk waɗannan gaɓoɓin guda uku ba wanda yake kiyayewa ya tabbata cewa ita 'ya mace tana da santsi, tana saurin zamewa. Idan ta zame, dawowar ta kan turba yana wahalar gaske. Amma yanzu 'ya'ya mata su fita talla, su fita su abubuwan da duk kai ba zai ɗauka ba, da zumman suna neman na ci da sha da sutura kansu da kansu, wanda hakan bai dace ba, ba daidai ba ne. Kuma an san a da a ɗabi'anmu, a zaman da muke Hausa Fulani, ɗabi'an Musulunci duk bai mara wannan abin baya ba. Na biyu, magana ta tarbiyya. Da yawa daga cikin yanzu iyaye ba su ke wa 'ya'yansu tarbiyya ba. Za ka zo ka tarar cewa sun ɗauko 'yan aiki ne daga wuri, ana biyan 'yan aikin 10,000, 5,000, dubu kaza. Iyayen da sun cewa sun uwar ta fita nema, uban ya fita nema, a bar wannan 'ya'ya mata a hannun tarbiyyar wata wacce ita kanta tarbiyyar bai ishe ta ba. Haka za ta reni wannan 'ya'yan su tashi Ba su san kunya ba, ba su san rashin kunya ba, ba su san bambancin daidai ba da rashin daidai, ba su san tarbiyya da ɗa'an magana ba, ko kuma ba su san menene iskanci ba ko izgilanci. Duk waɗannan za su koya saboda mai iyayensu ba su da lokacin ba su tarbiyya. Wani lokacin za ka tarar su kansu iyayen tarbiyyar ba ta ishe su ba, saboda me? Ba su ma tsaya sun nutsu sun san menene aure ba, wane nauyi ne ake ya rataya a kansu akan ƴarsu mace. Za a ga cewa za su bata dama, damar da bai kamata su bata ba, za su hana ta kuma haƙƙin da bai kamata su hana ta ba. Za a ga yara yanzu, 'ya'ya mata da yawa, in sun ce suna buƙatar su tafi biki, ko da an san ko ba a san inda za su je ba, za a ce su tafi. Ana ganin cewa zamani wayewa ne, za a sai waya babba a ba su su yi abin da suke so ba tare da an kula da wa suke chatting ba, da wa suke. Duk waɗannan hanyoyi ne da za su koyi rashin tarbiyya, su koyi rashin hankali, su koyi kuma rashin sanin kimar kansu da darajar kansu da kansu. Sannan an zo gaɓar da za ku ga cewa ilimi ya wa 'ya'ya mata ƙaranci sosai. Ba a damu da ilimin su ba yanzu, saboda damuwar kowa ta girma ya aurar da ita ta bar hannun shi. Saboda haka ba a kula da ilimin su da inganci da nagartar ilimin su. Idan mace ta tashi talla take ta yi ko kuma yawo take ta yi, ta rasa damar samun ilimi, ba za ta san darajar kanta ba. Dan ba ta san darajar kanta ba, to za ta yi abin da take so, ta faɗa abin da take so, ta zagi wanda take so ta zaga, ta yi izgilanci, ta yi iskanci, ta yi duk abin da take so a gaban mutane. Saboda ita ƴa maganar rashin ilimi yau ya zama ɗaya daga jigo akan wannan maganar da ka yi. Ka kula da duk matan da suke wannan tsigerancin da iskancin da abubuwan da duk suke yi marasa kyau akan TikTok ko a gari ko a cikin gari, za ka same su cewa suna da raunin ilimi, da na addini da na zamani suna da rauninsa. Saboda shi ilimi yana sa mutum ya san kansa, yana sa mutum kuma ya fahimci kansa, yana sa mutum kuma ya fahimci kimarsa da darajarta. Kuma rashin hakan, saɓanin hakan yana kawowa kaga mutum bai damu da kimarsa ba, bai damu da darajarsa ba, ƙoƙarinsa a san ko shi waye. Kuma wannan ba abu ba ne da yake wa ƴa mace kyau, saboda yana ɓarar da ita, yana lalata mata kima, yana rage mata daraja a idon al'umma. To amma mace mara ilimi, wacce bata san addini ba, bata san ilimin zamantakewar rayuwa ba, za ka ganta cewa duk waɗannan abubuwan ba su dame ta ba. Za ta yi ashar sanda take so, ta yi shaye-shaye sanda take so, saboda duk rashin ilimin shi zai sa bata san ma wace ce ta cancanci ta zama ƙawarta ba, waye cancanci ta yi mu'amala da shi. Wannan lalacewar da taɓarar da ke faruwa yanzu yana nuna mana cewa ana samun ƙarancin ilimi a yara mata, kuma larura ce babba. Idan aka samu a cikin al'umma 'ya'ya mata suka zama suna da ƙarancin ilimi, wanda su za su ba da tarbiyya, su suke haihuwa, su suke kula da 'ya'ya, suna da raunin ilimi, to wanne irin yara za a samu nan gaba? Wa'annan su ne kaɗan daga cikin dalilan da yasa kuke ganin yanzu wannan gurɓacewa da lalacewar tarbiyyar mata ya fara yawa, saboda ilimi ya fara ƙaranci a tare da su.
Shin ko yaya al'amarin yake ga mahanga ta addinin Musulunci? Wai ina linzamin dokin ya kubce mana ne, sannan ina muka dosa? Tambaya ce da muka miƙa wa 'yar jaridar nan kuma Malama Aishatu Abubakar Malam Madori.
Har maza ma ana buƙatar su yi kunya, amma dai ita mace an fi saninta da son a samu kunya a gurinta. Musulunci ya nuna cewa mace an fi so ta zama mai kunya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuma za mu yi ga abin da ya gama kowa da kowa, yana cewa alhaya'u shu'batun min al-iman, ita kunya wani ɓangare ne na imani. In ka ce baka da kunya, tunda za ka ji wasu har suna bugar ƙirji a ce ni ba ni da kunya. To kamar kana cewa mutane kai fa baka da imani ne a musulunci gaskiya. Saboda wannan faɗa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, shi kuma la yantiqu anil hawa. Ba zance yake irin namu barkatai ba, komai ya faɗa da umarnin Allah yake faɗan shi. To don haka dole ne mace ta yi kunya, dole ce mace ta zama mai kunya. Sannan in muka koma cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala kaga a cikin Suratul Qasas yana cewa game da kissar Annabi Musa lokacin da ya baro garin su nan ya raba wani ɗan uwan ko ɗan ƙabilar su faɗa da wani, kuma da yake shi sadauki ne daga ɗan mangarin mutumin sai ya rasu. Lokacin da Annabi Musa ya je wani gari Madayana inda ya gudun hijira ɗin kenan daga garinsu.
Gudun kar wa'yancan 'yan uwan mutumin su ce za su kashe shi, kamar yadda wani ya zo yake ba shi labari. Sai ya ce waje da min duni himam ra'atani ta zoda. Bayan ya samu mutane suna ta shayar da dabbobinsu a rijiyar nan, masu dabbobi kila 'yan uwanka ne, saboda haka ina nufin 'yan uwanka Fulani. Saboda haka sai aka ce waje min duni hima imra'atani ta zudan. Ya samu wasu 'yan mata guda biyu a gindin rijiyar. Sai Annabi Musa ya ga suna can gefe ta zudan sun keɓe kansu saboda suna jin kunya, duk maza ne a gurin. Kaga sai yake ce ma kaɗa kuma me labarin ku, me yasa ku kuka zo nan kuka tsaya? Qala tala na su iya hatta yusdirar ri'a. Mu ba za mu shayar da dabbobin ba har sai masu kiwon nan duk sun gama sun tafi. Wa abuna shekun kabir, saboda babanmu dattijo ne kuma ba su da namiji a gidansu, su suke zuwa su yi kiwon dabbobin. In sun gama kiwo kamar yadda ka sani a kai su a shayar da su. To wannan mashayar sai mazan nan sun gama. Fasa kalahuma, sai Annabi Musa ya karɓa ya shayar musu da dabbobin su waɗannan 'yan matan. Sun mata walla ila dhil, Allah ya ce sai ya koma gindin bishiya yake cewa qala inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kamar yana nuna halin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa shi a ciki, ba shi da wani makoma in ba Allah ba. Faja'athu faja'athu faja'athu, haka aya ta ce, sai ɗaya 'yar budurwar ta dawo. Da ta je sai baban sai ya ce ya naka kun da wuri? Suka ce wani bawan Allah ne baba ya ce ayar mana da dabbobin. Sai ya ce je ki kirawo shi na ya shi wannan abin da ima. Me Allah ya ce? Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ga ɗaya budurwar nan ta dawo tana tafiya a cikin jin kunya, ta zo ta samu Annabi Musa tamshi ala istihya, shine mahallin shahid ɗinmu. Tana tafiya cikin jin kunya sai take ce masa inna abi inna abu ko kuma ya da'uka liyajziyaka ajru ma saqaita lana, babana yana kiranka dan ya baka ladan shayarwar da kai mana. To kaga malaman tafsiri sai suka ce lokacin da suke tafiya da Annabi Musa, tunda mai yiwa garin kasan ƙasar Larabawa kusan duk a Sahara suke, iska tana kaɗawa, saboda haka shi kuma bai san gidansu ba, ita ce a gaba, sai tufanta yana ɗan ɗagawa haka. Sai Annabi Musa ya ce dawo bayana, in za mu yi kwana ki jefa mun dutse. Sai na yi kwana. Kaga kenan ashe kunya ba iya mace ba, har namiji ana so ya zama yana da kunya. Saboda haka lokacin da suka je, Annabi Musa ya karanta wa mahaifinsa duk labarinsa, duk abin da ya faru a garinsa har ya taho nan. Sai ya ce na jauta min alqawmi zalimin, ka gudu ka tsira daga azzalumai. Amma yarinya nan da ta gane Annabi Musa mutumin arziki ne, mai kunya ne, mai aminci ne, sai ta ce wa mahaifinta sta'jirhu, ka ɗauka mana shi aiki, inna khaira man ista'jarta al-qawiyy al-amin. Ai ba wanda ya fi matsayin a ɗauke shi aiki in ba mai ƙarfi kuma mai aminci ba, saboda ta ga amincinsa, ta ga kunyarsa, yana jin kunya kar iska ta ɗaga suturar ta ma ya ga wani abu na jikinta. Shi yasa ya ce ta koma bayansa, in akwai kwana kawai ta jefa mai dutse zai bi kwanar. To kaga anan ai kunya wani babban al'amari ne a cikin addinin Musulunci ga namiji ko ga mace.
To, malama, menene kiranki ga iyaye da kuma su kansu musamman matan ko 'yan matan da suke cikin wannan al'amari?
To ne kira na ga su shine su sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, kuma sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina har ila yaumina haza malamai suna ta faman wa'azi, kai ka sani, ni na sani, kowa ya sani. To don haka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wallahi azim za mu koma ga Allah, kuma duk abin da muka yi a gaban Allah sai mun faɗe shi. Annabi ya faɗa. La tazulu qadama bin adam inda Allah yawmal qiyamah hatta yus'alu an khamsin. Ba wanda ya isa ya tsara da gaban Allah ranar alkiyama sai an mai tambaya biyar, kuma sai ya bada amsar ta. In ma ya ci, in ma ya fela. To kuma nan ne gidan neman jarabawar, nan ne inda za a ci jarabawar. In an riga an mutu, rufi atil aqlam wa jaffatus sufu. To in baka koma ga Allah ba, sai ka yi wa duniya zuwan kare karofi, babu rini bare matsa. Hatta ilimi, na Aisha ta yabi matan Madina, ta ce ni'ima nisa al'ansar lam yamna'uhunna al-haya an yatafaqqahna fi din. Kai madalla da matan Madina, kunya ba ta hana su neman ilimi. Ka san kenan mata siffar su ce kunya? To kunya wallahi ita ce imani. Annabi ya faɗa, gashi Allah ya faɗa. Ga yarinya tana nan, ita ce ta auri Annabi Musa saboda kunyarta da mutuncinta da Annabi Musa ya gani, saboda kunyarsa da mutuncinsa da ta gani da amanarsa. Amma a zo a ɗau wata budurwa har Ko Kano ko ma Bauchi ko ina ne ma, ko ma a iya cikin garin nan ne, a ce an tafi shan ice cream watfo watfo, za ka ga yarinya daga nan anguwar sai ta tafi anguwar mu. Zance na taɓa koran wasu 'yan mata, wata saurayi da budurwa a katangar gidana.
Malama Aishatu Abubakar Malam Madori kenan. Daddar Allah, a shiri na gaba za mu ɗora da kuma faɗaɗa bincike dangane da yanayi ko kuma dai al'amarin da ya shafi ɓangaren mata, musamman ma dai yawan kashe mazaje da sunan baƙin kishi, ko kuma dai haihuwar 'ya'ya da jefarwa da aka san su tausayi da kuma ƙanƙan da kai da kuma uwa uba ranin zuciya. Sai dai kafin wannan lokaci, a madadin hukumar wannan gida ta Freedom Radio da kuma tallafin abokan aiki, musamman Usman Muhammad Bertland da Khadija Abubakar Yayari da kuma Nura Garba. Ni da na shirya na kuma gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa na bar kula.